أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Kamar yadda muka saba, mukan yi bincike, mu duba wasu daga cikin magungunanmu na gargajiya masu amfani, mu yi wa jama'a bayani saboda amfanin jama'a gabaki ɗaya. Wasu magungunan mun riga mun faɗe su a baya, amma saboda muhimmancinsu sai mu ƙara faɗa ko kuma mu faɗi maganin wannan lalura, wato wani maganin daban da za a yi amfani da shi domin a magance wannan lalura ɗin. A yau za mu kawo muku wata fa'ida ce, wato magani ga waɗanda suke fama da matsalan wato istimna'i. Sannan kuma a lokaci guda za mu kawo muku maganin ƙarfin mazakuta. Magani da wani abu, ‘yan uwa, shi yasa muke maimaitawa muke kawo muku su daban-daban. Akwai maganin da wani zai yi amfani da shi ya ga biyan buƙata, wani idan ya yi amfani da shi ba zai ga biyan buƙata ba. Wannan magani ya gaji haka, ko namu ne na gida ko na turawa ne ko ma wani irin magani ne, akan samu haka. Wani ya yi ya ga biyan buƙata, wani ya yi ya ga ba zai sami biyan buƙata ba. So saboda haka ne ma muke kawo muku magungunan daban-daban, saboda idan ka jarabta wannan baka dace ba, to sai ka jarabta wancan, da izinin Allah subhanahu wata'ala sai ka dace. Ga waɗanda suke fama da matsalan istimna'i, kuma yanzu sun gano illolin istimna'i kuma sun tuba, ba za su ci gaba ba. Wato waɗanda suke wasa da al'auransu gabansu har mani ya fito masu, wanda kamar yadda malamai masana suka yi bayani yana haddasa illoli da yawan gaske. Yana cutar da ɗa namiji, yana sa ya rasa ma mazakutan gaba ɗaya saboda wato matsalan da shi wannan istimna'i yake haifarwa. To ka gano illan abin yanzu ka tuba ba za ka sake yi ba, kuma ya riga ya ma illa. Abin da ya kamata ka nema domin magance wannan matsalan shine a nemi man kanamfari. Man kanamfari ana kiran shi da Larabci zaitu kurnafal. Sannan sai a nemi man zaitun. Amma ana son man kanamfarin ya fi man zaitun yawa a lokacin da aka zo za a haɗa su wuri guda. To idan aka haɗa su wuri guda, sai a riƙa wato samun ko auduga ko wani abin shafawa, sai a riƙa shafe mazakuta da wannan man kanamfari ɗin. Idan ana haka, ana so a riƙa yi da safe da yamma, a riƙa maimaitawa aƙalla ba aksara ba kai sati 2 kana yi, ana iya yin fiye da haka. Da izinin Allah, raunin da wannan istimna'in ya jaza ma da saurin kawowa da wannan istimna'in ya jaza maka, za ka samu lafiya ka warke da izinin Allah. Wannan kenan ɓangaren istimna'i. Sai ɓangare na biyu shine mutanen da suke da raunin mazakuta ta yadda ba su iya gamsar da iyalinsu. A wani lokaci ba mu cika son yawan magana a kai ba, amma abin ne yana da muhimmanci saboda girman shi. Yana kawo rushewan aure, yana kawo mutuwan aure, yana kawo zinace-zinace. Wannan mu a mu'amalanmu da jama'a da irin koken da muka ke samu wajen jama'a mun tabbatar da wannan. So fi ma labudda dole a taimaki mutane. Kada ka bari aurenka ya rushe. Kar ki bari mijinki ya watsar da 'ya'yansa saboda wannan janibin. Ku taimaki juna, ku nemi magani, ana dacewa. Wanda suke da rauni a wannan janibin, muna ba su shawara su nemi ganyen kalgo. Bayan sun nemi ganyen kalgo, za su ɗiba sai su dafa.
Sai su nemi furen tumfafiya. Za mu ajiye muku furen tumfafiya ku gani. Furen ban san yadda Hausan Nijar suke kira ba ko Kamaru, sauran ƙasashe ba. To, amma dai fure ne kuma za a ga hoton shi. To shi wannan furen na tumfafiya shi za a samu da yawa, sai a ɗan busar da shi. An fi son a busar da shi a inuwa, sai a riƙa ɗiban garin ana zubawa cikin ruwan da aka dafa wannan kalgon, ana sa zuma ana sha. Ko ba a sa zuma ba komai, amma a riƙa sha zuma, a riƙa sa zuma yafi, saboda shi ma zuma magani ne. Idan aka ɗau tsawon lokaci ana shan rabin ƙaramin kofi da safe, rabin ƙaramin kofi da yamma, da izinin Allah raunin mazakuta zai kau kuma za a samu lafiya. A wannan kenan ɓangaren ƙarin ƙarfi. Akwai waɗanda su asali ba wai ba su da ƙarfin mazakuta ba ne. Yana da kyau jama'a mu fahimci wannan, ba wai ba su da ƙarfi ba ne, ba su da sha'awa ne. Akwai magunguna da dama mun yi bayani na sha'awa, kuma ana iya tuntuɓar mu ga waɗanda suke son haɗaɗɗen maganin kai tsaye. Akwai magunguna na sa sha'awa, ta da sha'awa. Sannan akwai waɗanda su kuma a yanayin aikinsu ne ya sa kwata-kwatan ba su da sha'awa. Wannan ana samun kamar ma'aikatan gwamnati da aiki ya musu yawa a wajen ofis, ko 'yan kasuwa stress ya musu yawa, suna da stress sosai. Ƙila an je kasuwa tun da ƙarfe 7 na safe aiki ake, an dawo ana lissafin kuɗi, an kai ƙarfe 10 na dare, an kai 9 na dare. Za a ga ire-iren wa'innan ba su da lokacin iyalinsu. So wannan shi abin da mutum zai yi shine ya rage wa'innan ayyukan, ya zama ya samar ma iyalansa wani lokaci na daban. Kawai shine maganin wannan. To da wayannan kalaman muke cewa kar ku manta, ga wa'inda wannan karan farko ne na ziyartar wannan channel mai albarka, da ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like domin ƙarfafawa. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.